Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So guys, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin tutorial ɗinmu da muke mai albarka. So insha Allahu wannan bidiyon ba zai yi tsayi ba, wani kuskure ne da nake ganin guys muna yi a trading, which is ya kamata a ce mu gyara wannan kuskuren da muke yi. Gaskiya bai kamata a ce muke maimaita wannan kuskuren akai-akai ba. So menene yake faruwa dangane da wannan kuskure da muke yi? Shine wajen ɗaukar daily bias. Wajen yin trading, wato gaba ɗayan mu abin da muke ɗaukan trading har yanzu kamar ba mu ɗauki trading as a sana'a ba gaskiya. Saboda sometimes irin kusakuran da muke aikatawa bai kamata muke aikata su ba. Abin da yake faruwa shine abin da nake so na ba ku shawara. Shawara ta farko shine a cikin wannan system ɗin ka san cewa wannan trading da kake gani ba fa abin wasa ba ne. Kuma ba a zo shi don a yi wasa ba, kuma ba wasa ba ne ya kawo mutane. So duk wanda suke trading za ka ga in dai kana trading ya kamata ka ɗauki trading da gaske. Ba wai da gasken gaske haka ake so ka ɗauki trading. In dai ka zo yin trade, so ka ɗauke shi da gaske gaskiya. Abin da yake faruwa shine sometimes za mu zo idan za mu yi trading, sai mutum ya je ba zai ka je ka yi analysis before ba, ka zo ka duba. Abin da kawai za ka zo ka yi shine za ka zo ka auna kasuwa, za ka zo ka shiga kasuwa a cikin minti 5, minti wai a cikin awa 4, 4 hour, 1 hour 30 minutes za ka yi entry ɗinka. Waye ya gaya maka kasuwar tana tafiya a ƙaramin time frame? Kasuwa ba ta tafiya a ƙaramin time frame, kasuwar tana tafiya ne a higher time frame. Alal aƙalli a ƙaramin taƙadiri, idan ka zo za ka yi kasuwa, alal aƙalli kake ɗaukan weekly. Daga weekly ake fara analysis. Daga weekly ake fara analysis. Daga weekly za ka ke ɗaukan internal to external ko daga daily. Let's assume a ce mu ɗauki daily. Yanzu misali idan ka zo ka ɗauka, mu ce ka zo za ka yi kasuwa, ka zo za ka yi trading. Misali wannan chart ɗin daily ne. Abin da nake so mu fahimta a nan shine idan kuka ɗauka duka wannan, ba abin da ban koyar muku a YouTube ba. Wannan breaker block ce, wannan shi ma wani breaker block ne na monthly, wannan fair value gap ne. Inversion fair value gap ne ban yi muku ba shi ma, kuma yanzu har yanzu ba mu fita daga normal ICT ba, za mu shiga advance. So in muka shiga advance in Allah ya yarda za ku sake fahimtar duk abubuwan da a da ba ku fahimta ba sosai sosai. So yanzu idan muka duba a weekly za mu ga in a weekly ne wannan tafiyar da kasuwar nan ta yi, misali wannan candle ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ɗin nan candle ɗin week ne. Daga tafiyar nan gurin zuwa nan gaba ɗaya a sati 2 aka yi. To a zo a sati 2 nan idan ka duba za ka ga daga nan Monday ya fara. So daga nan idan ka ɗauki Monday za ka ga an shiga internal, an ɗauki high a ciki, an shiga internal. To in kuka kula da karatunmu sai me na ce muku? Sai external liquidity. So da aka shiga internal liquidity me ya faru a weekly? So kun ga Monday da ta zo misali ta yi dropping, to ka ga a Monday buy za ka nema. To daga wannan wai sell za ka nema. To ka ga sell ɗin da za ka nema, wannan shi ne zai nuna maka cewa yes, kasuwar nan fa ga abin da take, ga abin da za ta yi. Ka ga Monday sell za ka nema. Idan ka to in ka san sanin Monday, duk wani buy da ka gani ka san retracement ne. Kai za ka kama sell ne ka yi. Sannan bayan nan an zo an ɗauki external, kun ga wannan high ne external. Me za ka jira? Za ka jira tabbas za a dawo cikin internal. To internal ɗinka menene wannan? Wannan breaker block ne a nan gurin. So kun ga wannan breaker ɗin idan ka tsaya ka ɗauke shi misali kafin a zo breaker block ɗin, in ka ɗauki internal za ka ga duk da kasuwar sell ce, amma za ka ga kana da kwana ɗaya, biyu, uku kafin a yi buy, wanda buy ne. To duk sell ɗin da ka gani ba wai kuma daga ka ga sell ba, a'a, internal to external za ka ke dubawa a daily. Alal aƙalli a daily wannan shine zai baka ƙwarewa da fahimtar actual inda kasuwar take dosa. Da Allah mu tsaya mu nutsu a wannan lamarin. So ka ga yanzu a sati a sauran kwanakin ka ga duka kana da ranakun buy ne. Kun ga wannan sell aka yi mai tsayi, amma bayan shi aka zo aka yi dogon buy. Kun ga kana da buy guda uku a kuma cikin selling week. So ka gani, so bayan an zo an shiga mitigation, an zo an shiga cikin breaker, me ya faru? Ka san directly next week, wai misali next week, eh, ka san Laraba misali Alhamis da Juma'a, ka san ga abin da za ka nema, ga sell. To wannan shine ake dubawa. Dole sai kana duba weekly bias.
Da daily bias. Ba fa yanda za a yi ka zo kake trading a ƙaramin time frame kuma ka yi tunanin wai za ka samu abin da kake so. Gaskiyar magana, ƙarshen taƙadiri daga daily ne za ka fara ɗauka. Yanzu bari in shiga in fitar mana trade ɗin da na yi. Na ci SL a wasu, wasu kuma na tafi na ci TP. Bari in ɗan wannan ɗin bidiyon in wannan ɗinsa, tunda already ma ban yi connecting da WiFi ba. So bari na yi connecting da WiFi in nuna mana. So yanzu abin da nake so mu duba nan gurin mu gani menene ya faru. Zan koyar da ku, zan komar da ku baya wajen fahimtar analysis ɗinmu na farko. Nan gurin idan kuka kula, za ku ga a lokacin da muka yi analysis a weekly, a daily. So mun ga already kasuwar a daily dropping za ta yi. To me muke da damar kamawa? Buy za mu yi? A'a, za mu bi kasuwa ne, saboda ba mu bane market maker. To kun ga nan gurin menene ya faru? Kun ga kasuwa ta yi drop a cikin wannan ranar kenan. Kun ga kasuwa ta yi drop sosai sosai a nan gurin. Kasuwa ta yi dropping sosai. To me ya faru a nan gurin? Kuma bayan mun san an ɗauki external, to washe gari mun san, washe gari ranar Monday misali, mun san buy ne da mu ranar Monday. Kuma Monday ba news ba wannan. So kun ga gashi mun samu buy a Monday, mun yi buy. Na yi buy a wannan, na kama wannan, ina tunanin ko 4R ne, na manta, a Monday tabbas. Tun a Asia ma na kama wannan trade ɗin a Monday in ba zan manta ba. So bayan nan muka zo muka samu wannan dropping ɗin. Wannan dropping ɗin baya cikin tsarin mu, kawai dai an zo an sake ɗaukan wani high ne. So bayan wannan fa sai me muka faro samu? Ai already kasuwar tamu tana buy, tunda muna son ta shigo mana cikin breaker ne internal. To ina breaker internal ɗinmu yake? Breaker internal ɗinmu was there, muna neman shi a nan. To kun ga still na sake kama buy ita ranar 16 ga wata. So kun ga ranar 18, 18 ga wata. So kun ga misali mun sake kama buy, mun ƙara kama kusan 5R. To dole sai ka bi kasuwa. Bias, dole sai ka koyi bin bias. Ba a trading against trend. Ba a trading against trend. Ba a trading against trend. Ku kula sosai da sosai. Duk opportunity ɗin da ka sa, ba fa zai yiwu ka sa wa kanka wai cewa kai kullum so kake ka yi trading a kasuwa, kullum so kake, ba zai yiwu ba. Ka yi haƙuri ka jira opportunity. In ba haka ba, kasuwa za ta dinga baka asara ne. So kun ga wannan, ok, wannan ban na tuna wannan SL na ci, stop loss na ci, ban kama wannan trade ɗin ba. Na riga da na kama a nan wannan candle ɗin ya zo ya cire ni. Wannan ban kama shi ba, stop loss ne ranar 19 ga wata. Amma ranar 20 fa, ranar 20 ga wata, ranar 18, ranar 20 ga wata shine na kama buy. So kun ga daga nan gurin bayan kasuwar ta yi reaching ɗin level ɗina, na san already ina neman sell ne yanzu. To sell ɗin da nake nema gashi nan kuma na yi. Kun fahimce ni? So ga sell ɗin da nake nema na yi. Kun gani? To sell washe gari fa bayan an shiga, bari mu sake ɗaukan wasu kwana 24. Already mun san kasuwar mu nan pressure ta a sell take. So kun gani? So kun ga nan gurin still misali, nan gurin still muna buy, muka ƙara yin buy ɗinmu, muka sake yin sell ɗinmu. Washe gari fa me muka sake yi bayan an sake shigowa washe gari? Still muka ci gaba da yin selling ɗinmu. Saboda me? Saboda kasuwar selling take yi. Wani washe gari fa, to haka aka dinga kamawa. Nan ma dai wancan last upper week kenan. So kun ga abin da yake faruwa a kasuwar, ya zama dolen doliya sai ka koyi yadda za ka yi haƙuri da kuma kasuwar nan fa ba ta lazy man ba ne. Dole sai ka tsaya ka fahimci abin da ake so. Ba wai da ka ga opportunity ba ne za ka ke kama. Ba wai da ka ga opportunity za ka ke kama ba ne. Akwai number na a DP, a waya ba a DP ba, a description ɗin kowane bidiyo na. So duk bidiyoyin da kuke da interest ko jawabi ne, za ku iya yi min ta voice a abin da yake cutar da ku ko kuma abin da ba ku ƙware a kan shi ba. So insha Allahu zan zo in yi muku bidiyo a kan shi mu fita. Ba na son bidiyoyi na suke wuce minti 8 haka. Ba na so. So bidiyon zai tsaya a nan insha Allahu. Allah Ubangiji ya mana jagora. Ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba, so Allah su samu su yi, a yi share, a yi comment. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Na gode.